Kwanaki 100 na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta tarayyar Najeriya sun zo kuma sun wuce. To kawo yanzu wace irin riba Najeriya ta samu? Kuma a waɗanne ɓangarori ne gwamnatin ta yi kuskure da take buƙatar ta gyara? Ina makomar yunƙurin ɗaukaka ƙara da jagoran adawa ko kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takara, a ƙoƙarin da yake na ɗaukaka ƙara, ina makomar wannan? Waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna kenan a shirinmu na Gaskiyar Magana da ya saba gayyato muku baƙi domin mu tattauna al'amura na yau da kullum. Ni ne Zaharuddin Dutsen Kura daga nan DW Hausa. Kuma a wannan makon mun samu bakuncin Abdul Danja, wanda matashin ɗan siyasa ne a jam'iyyar APC da ke mulkin Najeriya. Bacin shi kuma muna tare da Ibrahim Aliyu, wanda shi kuma matashin ɗan siyasa ne a jam'iyyar PDP mai adawa, wadda kuma take a kotu kuma take yunkurin ƙalubalantar wato zaɓen Bola Ahmed Tinubu. To baki, barkan ku da shigowa shirin Gaskiyar Magana.
Barkanmu.
To idan muka fara da Abdul Danja na jam'iyyar APC, gashi gwamnatin ku ta yi kwanaki 100, ya ku 'yan jam'iyyar APC kuka ga kamun ludayinta?
To alhamdulillahi ala kulli halin, assalamu alaikum warahmatullah. Ka san shaida mulki yake a kowane lokaci da nasarorin da ke tafe da shi da kuma ƙalubalen da mulki ke tafe da shi a kowace irin turba ta mulki da ake a duniya gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, za mu iya cewa mulkin da muka samu yanzu na kwana 100 ɗin mai girma Bola Ahmed Tinubu, za mu iya cewa alamun kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Kasantuwar irin yadda muka yaƙin neman zaɓen nan, muka fito muka ce matasa su fito su zaɓi APC, su zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu akan bisa wasu dalilai masu ƙarfi. Kuma dalilan nan da muka yi yaƙin neman zaɓe da su, mai girma shugaban ƙasar Najeriya da Allah ya bashi ikon cin zaɓen nan da ya zo a kwana 11 shi na farko a cikin shiga presidential villa, ya ƙaddamar da kusan abubuwa mafi rinjaye wanda suka shafi matasa kuma suka shafi ci gaban ilimi, tattalin arziki, tsaro da kuma samar da ingantaccen abinci a cikin ƙasa. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. In ka diba student loan bill da aka establishing wanda zai ba matasa dama makaranta su karatu, wanda ko da akwai kuɗi ko babu kuɗi, ko talaka ko mai kuɗi, bambancin da ke akwai tsakanin da mulkin da suka iske ya ƙoƙarin maida shi ya haɗe. Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, in dai har kana da zimma tafiya makaranta kai karatu, to akwai bill da aka creating wanda zai baka bashi ka take wannan karatun. Ko bill ɗin nan bai da wani, me ake cewa, babu bottleneck, ma'ana babu wasu abubuwa wanda suke sharuɗa sosai da za su hana ma matasa a mataki daban-daban, more especially a karkara, samu access to wannan bill ɗin, samu access to wannan loan ɗin domin su taimaka su karatu. Shi ilimin nan idan muka kalle shi
A taƙaice, Abdul Danja, kamar ina ga ba sai mun sharhi sosai kan wannan ba, wannan shine kadai abin da kake ganin ƙasa ta amfana a mulkin Tinubu kwanaki 100, ko akwai wasu a taƙaice?
Akwai abu na biyu, batun magana haraji da magana tattalin arziki. Idan ka lura da Asiwaju ya zo ya rarrage wasu haraji da suke gwamnatin tarayya take ansa a hannun al'umma ƙasar nan. Harajikan nan da suka shafi haraji na harkar shigo da kaya, ai za ta ƙasa ko ta sama ko ta ruwa, wanda haka zai ba mu 'yan kasuwa dama, masu ƙaramin jari da masu ƙaramin ƙarfi, su iya samun dama ta shigo da kaya cikin ƙasar nan domin ita ƙasar ta samu kuɗin shiga, IGR kenan, sannan matasa su samu aikin yi a cikin ƙasa, sannan tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Wannan shi ma ba ƙaramar nasara bace ba, zaunawa da masana tattalin arziki aka yi reviewing ɗin wannan harajikan wanda suke ƙananan ƙananan ne, wanda suke ba matasa, suke ba ma 'yan kasuwa matsaloli wajen shigo da kaya, har kuɗin su kayan ya zama cewa farashin shi ya ƙaru, ko kuma ya zama cewa masu ƙaramin jari ba su iya shigo da kaya ba. To wannan shi ma ya taimaka wajejen samun tagomashi da samun nasara a cikin wannan gwamnatin a cikin kwana 100 Asiwaju, wanda ya ba mu tattalin arziki dama da samun kuɗaɗe na shiga da kuma samun hanyoyin da kuɗaɗen shiga za su shigo cikin al'umma da kuma ƙasa ta samu kuɗaɗen shiga.
To Abdul Danja, za mu sake dawowa gare ka, bari mu je ga ɗan jam'iyyar PDP. Ibrahim Aliyu, kana tare da mu?
Ina tare da ku 100%.
Ka ɗan gyara sosai kafin, na san ka ji shi kuma ka tanaji amsar da za ka bayar.
Kaɗan gyara setin wato na'urarka da yadda jama'a za su ganka sosai. Tambayi ita ce, ku matasa da kuke cikin jam'iyyar PDP, ya kuke kallon kwanaki 100 na Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban Najeriya?
Ba na ji.
Na ce ku 'yan PDP ya kuke kallon kwanaki 100 na Tinubu? To ina ga za a ci gaba da ƙoƙarin daidaita mana shi wato Ibrahim Aliyu. Bari mu je ga Haruna wato Abdul Danja. Abdul Danja, kamar akwai abin da kai magana, abin da mutane suke magana cikin kwanaki 100 nan, Bola Ahmad Tinubu ya janye tallafin man fetur, ya jefa Najeriya cikin wani hali da mutane suke cewa gara ma gwamnatin nan kawai ta tafi, ko gara je yau. Me za ka ce?
To magana gaskiya ta Allah, shi ita magana tattalin arziki, kawar misali a ce mara lafiya ne yau bai da lafiya, ya kan shi ya ce ba ya ce asibiti gurin likita. Harkar tattalin arziki harka ce wadda is too delicate, kuma tana buƙatar garan bawo, tana buƙatar policies ko tsare-tsare waɗanda za su ta yi da tattalin arzikin a turba wacce za ta ci gaba da amfanuwar al'umma, ba wai a gwamnatin Asiwaju kaɗai ba. Idan ka kalli subsidy ɗin nan, ba Asiwaju kaɗai ba, gwamnatin Obasanjo da ta zo ta so ta cire subsidy. Gwamnatin Buhari ta zo, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta so cire subsidy. Gwamnatin Jonathan da ta zo ta so cire subsidy. To shi subsidy ɗin nan ba ƴan ƙaramin nasara ba ce ba da Allah subhanahu ta'ala ya ba ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu samun ƙarfin gwiwar yakice shi kacokan.
Na'am, amma ina ga kamar yanzu ana min ishara da cewa Ibrahim Aliyu ya dawo. Ibrahim Aliyu, yanzu kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
To Ibrahim Aliyu, ku ya kuke kallon NPDP, ya kuke kallon kwanaki 100 na shugaba Bola Tinubu a Najeriya?
To ai kwanaki 100 Bola Ahmed Tinubu kwana ne da ɗan Najeriya bai taɓa ganin irin ta ba na baƙin ciki tun daga ranar farko da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya anshi ƙasar nan. Ranar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya anshi ƙasar nan, ranar talaka ya shiga wani irin masifa da tashin hankalin da bai taɓa ganin irin ta ba a rayuwarsu, wanda wasu suna cewa gwamma su mutu ma da ganin irin wannan baƙin cikin. Zan ba da misali, a Kaduna wata mata ta kashe 'ya'yanta huɗu saboda rashin yadda za ta yi. Ta nemi abin da za ta ba su, ta nema, ta nema, ta rasa, ta dafa ruwan zafi da gishiri ta ba su suka sha suka mutu. Wanda ita ta yi haka ne don ta rage masu raɗaɗi su samu wani ɗan abu a cikinsu, ashe shi ne zai zama sanadiyan ajalinsu. Sannan maganan bil da yake yi na karatu, ya
Amma kafin ka je ga maganar karatun nan, Ibrahim Aliyu, wani zai ce wannan labarin bogi ne ake yaɗawa a shafukan sada zumunta, ka ɗauko ka kawo wannan tattaunawa da muke yi.
A labarin bogi, ga abu na ta yawo a gari har yanzu ba a fito ba a samu wanda ya karyata ba. Akwai shaidun gani da ido sun fi mutum nawa a unguwar Rigasa aka yi ai da ke jihar Kaduna.
To za ka yi magana akan maganar ɗalibai, batun ɗalibai, bashin ɗalibai da ya magana, menene martanin ka kai?
To batun bashin ɗalibai da yake magana, an taɓa karatu da yunwa?
Wace irin yunwa kuma bacin gashi yanzu da kai da shi kowane yanku zai ce kowannen ku ya ci ya ƙoshi.
Eh, ai mu mun samu da ni da shi duk a ƙarƙashin jam'iyyar PDP muka yi karatu. Lokacin ana biyan karatun kyauta, ba sai ma an baka bashi ba. Shi ya sani mai girma Obasanjo nawa ake biyan kuɗin karatu. Umaru Musa ya zo ya ce kyauta. Jonathan ya zo ya yi implementing ya ce kyauta. Duk a wannan lokacin ya yi karatu. Inda a lokacin mai girma Janar Buhari ya yi karatu ko yanzu zai yi karatu, shi ya san bai isa ba a matsayin shi na ɗan talaka. Sannan bashin da yake magana, ai sarƙaƙiyar da ke cikin bashin ma ba talakan da ya cika sharuɗan da zai je a bashi wannan bashin, in dai a Najeriya ne babu wannan talakan da zai cika wannan sharaɗin. Don haka karatu ma da yake magana ta fi ƙarfin talaka.
Wato dai a taƙaice Ibrahim Aliyu, ba ku ji daɗin kwanaki 100 na shugaba Tinubu ba.
Alama ko shi bai ji daɗin ta ba.
To yanzu bari mu je gare shi domin mu ji martanin shi. Abdul Danja, ka ji irin fahimtar da NPDP suke muku gwamnatin ku kwanaki 100. Me kuke domin sauya wannan fahimta?
To wata kan kamar yadda ɗauko maganar cire tallafin man fetur.
Zan so in magana akan wannan saboda yana da matuƙar muhimmanci sosai kafin in bashi ansa akan maganar da
Eh, amma yana da kyau a takaita saboda ba mu da lokaci sosai.
issue din magana tattalin arziki, kawai na ba da misali da nake cewa, kawai misali a ce mara lafiya ne ta asibiti gurin likita. Yana jin ciwon kai, yana jin ciwon baya, illa tunanin ciwon ulcer ce. Amma in reality shine shi harkar tattalin arzikin da ake magana da yake magana akan gwamnatin Obasanjo da batun magana gwamnatin Jonathan. Ai shi harkar tattalin arzikin nan ba 'yar karamar nasara bace ba da shi Asiwaju zo yake tallafin man fetur ɗin nan. Kuɗaɗe ne tsagoran su maƙudai da ake ɗauka ake ba wasu kamfanoni suke amfana da su, bayan kuma suna mai da shi talakan da ke cikin Najeriya, tattalin arzikin cikin Najeriya, haƙƙin ci gaban mai gina rijiya. Muna magana ne akan abin da zai gina ƙasar nan. Dole ne akwai fence ɗin da sai mun enduring nasu. Yes, tana iya akwai damuwa ko akwai matsaloli, ba maganar siyasa ba ce wannan. Maganar tattalin arziki magana ce wacce ya kamata ta tsama kalle ta yi mata fahimta ta nutsuwa, wadda a yadda Asiwaju ɗauko ta, ko bayan APC ta gama mulki, wanda zai iske mulki ya hannun Asiwaju ya karɓa, ko da ba ɗan APC ba ne, wanda ba ma fatan ma a ce haka, to zai ci gaba ɗora shi akan turba ta wannan ci gaban wanda at long run zai amfani al'ummar ƙasar nan.
Nan da shekara guda mai zuwa, ya kake hango Najeriya a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu?
Ba ma sai an shekara guda ba ai, wallahi a halin da ake ciki in aka tafi haka na wata guda, to komi na iya faruwa a Najeriya na lalacewa. Saboda yanzu an kai matakin da wasu in suka ganka da baƙar leda ko da shara ne a ciki suna buge ka su ƙwace. Saboda yunwa da rashin yanda za su yi, in suka ganka da baƙar leda buge ka suke yi su ƙwace. To idan aka tafi haka irin halin da ake ciki a yanzu, ina ga in an je shekara ɗaya? Kuma ba wani mataki, ka duba yanayin tsarin da aka yi na kafa ministoci, kai ka ga alama akwai wani tsari wai da waɗannan ministocin ko wannan gwamnatin tana da niyyan wai wani abin da zai ɗabbaka Najeriya ya ɗora ta akan hanya ta turba madaidaiciya.
Abdul Danja, ana magana cewa kamar shi yana magana cewa ba ma sai an kai shekara guda ba, in aka ci gaba da tafiya haka kusan abubuwa za su ruguje saboda gwamnatin ku ta APC ta lalata Najeriya. A taƙaice, mai martaninka ga wannan fargaba da shi da sauran wasu 'yan Najeriya suke da ita?
Shi ne ana gaya maka wannan duk labarin ƙanzon kurege ne. Labari ne wanda bai da makama na tushe. In ana magana akan gina tattalin arziki da gina turban matasa da gina tattalin arzikin ƙasa da demokuraɗiyya, to a gwamnatin Asiwaju a nan ne muka samu wannan, kuma alƙawarin da ya ɗauko mana na yaƙin neman zaɓen nan ya cika mana su kafin makon 100 ɗin nan. Ya ɗauko turba cika su.
Amma abin shine ba a tsadar rayuwa da yunwa a Najeriya kenan, abin da kake son ka ce kenan?
Sannan kuma akwai Ba maka magana tsadar rayuwa da yunwa magana ce ta duniya gabaki ɗaya. Magana ce tattalin arziki na duniya gabaki ɗaya, kuma yanayin da tafarkin tattalin arziki yake da kuma yadda siyasa take tafiya ta duniya gabaki ɗaya. Abubuwa ne waɗanda a yadda suke tafiya yanzu za a samu jagoranci ko kuma za a samu mafita mai kyau a hanyar da aka ɗauko. Ma damar ba za a yarda a tsaya a sha wahala ba, a kalli abin da ke ƙasa yanzu a fuskance shi a san yadda za a yi maganin shi, to za a yi irin zaman da Bahaushe ke cewa zama da kashi a ciki baya maganin yunwa.
To amma Abdul Danja, abin shine wasu za su ce kai a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, yaya kake ji idan ka fita waje ka ga mutane suna ƙorafi, suna cewa suna cikin wahala, sun wuni ba su ci ba, kamar yadda Aliyu Ibrahim yake magana ɗazu cewa wata yake zargin ta mutu a Kaduna saboda yunwa da irin waɗannan abubuwan haka.
Yunwa tana nan kuma shi.
Ya kake ji idan ka je ana kallon wannan kuma ana nuna cewa jam'iyyar ku ce ta haddasa wannan abu?
To kamar ita wannan maganar ni ban ma yarda da sahihancin ta na farko kenan. Ta wanda ban gani ba, a musulunci akwai abin da sai ka gani, sai ka samu wanda ya gani kai yarda da shi sannan kai kake fahimtar cewa ya faru. Ban yarda da wannan maganar ba, amma ita kanta maganar yunwa da ake yi in person, maganar yunwa da ake yi. Idan ka lura yanzu da irin kayan abinci da aka shigo da su ƙasar nan, ake raba su at all levels da cikin ƙasar nan. Idan ka lura da magana harkar kayan sufuri na motoci ɗin nan masu amfani da iskar gas ɗin nan da aka shigo da su cikin ƙasar nan domin amfanuwar talaka da rage wa talaka raɗaɗin biyan kuɗin mota. Idan ka lura da abubuwa da aka taho da su yanzu na harkar ba da kuɗaɗe ga gwamnatin jihohi su taho jihohin su su rolling nasu out a cikin al'umma, tattalin arziki ya wadatu mutane masu neman ƙaramin jari ko masu ƙaramin ƙarfi akan harkar kasuwanci a tallafa musu, masu harkar neman cin abincin da su ci ga abincin na arba shi a bashi shi. Wannan shine abin da zai riƙe al'ummar ƙasar nan biyon batun maganar yunwa da ake yi, har matasan su samu aikin yi, har matasan su samu ilimi, har matsalar tsaro ta kawar daga cikin al'ummar mu, sannan har ita gwamnati ta samu kuɗin shiga.
Amma wannan kana magana ne, na san kai ka karanci ɓangaren tattalin arziki ne, amma wani zai ce wannan magana ce ta halin da suke ji.
Harka ce da wata ka ɗauko wacce za ta
A taƙaice kai ya kake ji ne cikin sakan 30, ya kake ji idan aka ce jam'iyyar ku ce take haddasa yunwa a Najeriya?
Ai.
Ai babu yunwan ma. Ni abin da ke so gane shine idan ma akwai yunwar a duniya ko ina akwai ta. In dai akwai yunwa a Najeriya to ko ina duniya akwai ta. Mutane ba sa fita waje, ba sa su me ke faruwa a cikin ƙasa, a cikin duniya. Asiwaju abubuwan da ya zo da su, ya zo da su ne domin magance ita kankin kanta matsalar da ya gada. Wannan matsalar ke magana an gada tun daga lokacin aka kafa demokradiyya a Najeriya. Wannan matsalar
Bari mu ji daga Ibrahim Aliyu idan yana tare da mu. Idan da ku ne kuka tsinci kanku a cikin wannan kunci na tattalin arziki na duniya, Ibrahim Aliyu, a ce PDP ce ke mulki, a taƙaice ya za ku yi da batun janye tallafin man fetur da abubuwan da kuke zargin APC ta yi wanda a ganin ta gina ƙasa ne?
To ai kuncin da ake ciki a Najeriya ba maganan duniya ba ne. Jam'iyyar APC ita ta jefa Najeriya a cikin kuncin da ake ciki. Maganan janye tallafin man fetur, kowa ya gani a 2014 da shugaban Najeriya Buhari da yake cewa ai ba wani ma tallafi, fraud ne tallafi. Ya zo mai na naira 87 ya ce ya cire tallafi, ya kai 145, ya kai 100 da kaza, ya kai 100 da kaza, har ya zo ya kai shi 200. To wani tallafi ake cewa cire yanzu kuma banda wanda Buhari ya cire? PDP ta yi shekara 16, talaka bai taɓa siyan litan fetur naira 100 ba. Amma a cikin shekara 8 ɗin nan na jam'iyyar APC gashi talaka yana siyan litan mai 600 har da ɗoriya. To kaga wannan masifan jam'iyyar APC ne ta jefa talaka a ciki. Saboda su ba su iya mulki ba, 'yan kama karya ne, ba su san me talaka zai iya ji daɗi ba, su dai burinsu su zo ba ta talaka suke yi ba, ta kansu da 'ya'yansu suke yi, su saci abin da nan da shekara miliyan in za su yi ba za su cinye ba.
To yanzu bari mu sake koma wuraren shi Abdul Lanja. To ya tafi, ana mun ishara da cewa tafi. To Ibrahim Aliyu, kuna zargin PDP, APC da irin waɗannan abubuwa. Abinda wani ke nuna cewa shine jagoran ku da ya muku takara, wato Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, ya tafi kotun koli. Idan 'yan Najeriya suka zarge ku da cewa ku 'yan jam'iyyar PDP ku ne wato sila na ɗaukewar hankalin shugabansu wurin ya tsaya ya samar musu da ayyuka na more rayuwa, kuna nema ku addabe shi da shari'o'i ya kasa yin wasu abubuwa maimakon ya mai da hankalinsa ga ci gaban Najeriya. In aka yi muku wannan zargin, an muku adalci?
Gaskiya dai 'yan Najeriya suka mana wannan zargin ba su yi mana adalci ba, kuma balle ma na san 'yan Najeriya ba za su taɓa yi mana wannan zargin ba, saboda su kansu 'yan Najeriya sun san wannan abin da Atiku yake yi yana yi ne don ya ceto su daga halin ƙangi da wannan gwamnati ta Bola Tinubu ta jefa su a ciki. Sannan abin da jam'iyyar PDP da ɗan takaranta mai girma Wazirin Adamawa yake yi bai saɓa doka ba. Sannan ita kanta dokar ƙasa ce ta ba shi dama idan aka yi zaɓe kaga akwai almundahana da abin da baka gamsu da shi ba ka garzaya kotu. Kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa wanda yake bin doka, ya san doka, shi yasa yake bin abin da doka ta ce. Don haka shi yana yi ne don ya ceto talaka a halin da take ciki. Kuma ya je ɗaukaka ƙara ne saboda ko da ba za a yi masa adalci ba, amma dai duniya ta san cewa ga halin da Najeriya take ciki, ga halin da demokuraɗiyyar Najeriya ta shiga. Don haka ga matakin da ya kai na ya nuna ma duniya cewa shi ɗan demokuraɗiyya ne kuma ya san doka, ya san demokuraɗiyya. Don haka ya je kotun ɗaukaka ƙara ko da ba za a yi masa adalci ba. Kuma mu muna bayan shi 100%, duk ɗan Najeriya ma yana bayan shi 100%.
To ga to ƙarasa, don ita ce kamar tambaya ta ƙarshe, ƙarasa a taƙaice.
Jam'iyyar APC wallahi ta riga ta hallaka ƙasar nan. Muna fatan Allah ya ba Atiku nasara a kotun ƙoli da zai tafi don wannan ƙasan a ta.
Ka yi magana wadda zan ɗauka daga nan. Abdul Danja, yan PDP suna addu'a Allah ya sa a soke zaɓen shugaba Tinubu a kotun koli. Alal misali yanzu kotun koli ta gamsu da cewa zaɓen nan bai inganta ba. Idan a yanzu za a sake zaɓe a Najeriya, 'yan Najeriya la'akari da abin da shugaba Tinubu ya a kwana 100, kana ganin zai iya sake lashe zaɓe babu gaddama babu tantama?
To ai Malam Zahardini, ai ita magana cin zaɓen ma ai babu ita. Me ya kawo magana cin zaɓe? Ai ba magana cin zaɓe. Magana ce ake harka ta shari'a.
Wato kamar network ɗin shi Abdul Danja yana ba da matsala, kuma muna daidai da wato lokacin da aka ɗiban mashi wannan shiri. Ina ga dai kamar bari mu ji saƙonka, Ibrahim Aliyu, na ƙarshe ga 'yan Najeriya.
Abin da ya sa network ɗin shi yake ɗaukewa, ai alaman abin da yake faɗi ma 'yan Najeriya ba su gamsu da shi ba ne, ƙila shi yasa suke ɗauke network ɗin. Ni saƙona na ƙarshe ga 'yan Najeriya shine a ɗunguma, a kama addu'a, a kama azumi da abubuwa da sadakoki, a yi ma Wazirin Adamawa fatan Allah ya bashi nasara a kotun ƙoli, domin su sun san aniyan shi, sun san abin da yana mataimakin shugaban ƙasa na kawo ma ƙasar nan ci gaba. Gogagge ne, jajirtacce ne a kowane fanni, jajirtacce ne, don haka su yi mai fatan nasara.
To mun gode da wannan ra'ayi naka. Bari mu ji Abdul Danja. Abdul Danja, kana jin mu?
Zahardini, batun magana shari'an ma babu ita.
Kana da minti 1. Kana da minti 1, yi magana, ƙarasa.
Batun magana shari'an ma da ake magana za a sauke zaɓen ma, ai babu ita. Zaɓen Najeriya an yi shi bisa adalci, an yi zaɓe a rungunan akwatin zaɓe na cikin ƙasar nan, kuma mutane sun fito sun zaɓi APC. Dole ne a cikin kowane zaɓe na duniya akwai mai cin zaɓe, akwai mai faɗuwa zaɓe. In ka faɗi zaɓe, bai kamata ka rinka alaƙanta faɗuwa zaɓen ka ba da alaƙanta rugurgucewar dimokuraɗiyya a cikin Najeriya ba. Wannan ya nuna cewa Atiku Abubakar bai da tawakkali, kuma sannan ba Najeriya ba ce ma a gaban shi. Abin da ke gaban shi shine biyan buƙatar kankin kanshi, kuma shi ita shari'a ta kotu ba ana yin ta ba ne wai a cikin best of emotion, cikin zuciya. A'a, shari'a saɓanin hankali ce. Abin da duk shari'a ta shari'a akan zaɓen nan an yi shi bisa shi, kuma Asiwaju ya ci zaɓen nan. To batun magana sa zaɓe ma babu ita. Asiwaju ya kawo abubuwa waɗanda su amfani da al'umma, rayuwar al'ummar ƙasar nan akan ci gaban ilimi, tattalin arziki, su kake kasa haka zuciyar ɗin nan. Asiwaju ne ya zo da roll out na ƙara wa ma'aikatan jojin jojin da ke cikin ƙasar albashi domin hana su da hangen
Ina ga Abdul Danja, a nan za mu yi haƙuri da wannan tattaunawa. Mun gode sosai da gudunmuwarka, na fahimce ka. Da kai da Ibrahim Aliyu, muna kaddara cewa matasa ne, kuma kowannen ku yana damuwa da cewa na yana son Najeriya ga ta ci gaba. To da haka muke muku godiya da kuka kasance tare da mu. A madadin kowa da kwanan nan sashen Hausa na DW, Zaharaddin Dutsen Kura nake gayyatar ku a mako mai zuwa ku zo wannan tasha tamu ta YouTube domin ci gaba da kallon shirin na Gaskiyar Magana. Ku huta lafiya daga nan Jamus.